Da ƙara kasancewa cikin wannan bidiyo tamu, ko kuma a cikin wannan channel mai albarka. Kamar yadda na saba kawo muku bidiyo, yau ma na ƙara kawo muku wani bidiyon da zai amfani mu baki ɗayan mu. Wannan bidiyon da nake so in mana bayani akai, kai ko ke, ko kuma in ce manya dai haka, duk abin da ka rasa shi yanzu a cikin wayarka yanzu, sorry, yanzu misali kamar password ka manta shi, mutane da yawa za ka kalli wasu suna forgetting password, wasu kuma forgetting password din yana ba su wahala, ko kuma in ce wani application ko kuma wani abu idan ka saita ba a yin forgetting password. Za ka yi kai nan kai forgetting password, za ka nemi forgetting password ɗin ka kasa yi. To wannan hanya ce mafi sauƙi da zan nuna mana yadda za ka kalla password ɗin duk abin da kai a cikin wayarka, duk abin da kai rajista, kai login nashi da dai ka sa password a ciki, dukka gaba ɗaya za ka kalle su. Za ka iya copy nashi ka zo ka gyara shi ta cikin application ɗin. Hanya ce mafi sauƙi da za ka yi kai wannan abu ba tare da ka sha wata wahala ba. Duk password ɗin da ka manta ko kai forgetting password, in kai forgetting password ma za ka iya manta. To directly hanya ce mafi sauƙi da za ka shiga ka kalla a cikin wayar ka, za ka kalla duk password ɗin da kake kai register da in dai kai register a cikin wayar ka nan, in dai a cikin wayar ka nan ka register gaba ɗaya, za ka kalla wannan password ɗin a cikin, za ka kalle su gaba ɗaya. Za ka shiga, in kana so ka yi copy nan, za ka kalla duka, za ka yi copy nashi. Hanya ce mafi sauƙi. To farko dai, kafin mu je mu fara wannan bidiyon tamu, idan yau ne farkon shigon ka cikin wannan channel, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, domin muna sake muku sabbin videos na mai ringa shiga muku cikin wayoyin ku akan lokaci. Dan uwa kuma kar ka manta da ka danna alamar like akan wannan bidiyo tamu, domin like yana ƙara ƙarfafa mana gwiwa domin mu ringa sake muku sabbin videos namu. To kuma kai sharing zuwa wajen kowane abokinka da ke yin social media gaba ɗaya. To farko dai directly bari mu je mu fara wannan bidiyo tamu. Farko dai ka shiga browser ka wadda ake kira da Opera ko kuma ce Chrome. To mu dai directly yanzu za mu shiga Chrome namu kamar yadda kuke gani haka. Bayan mun shiga cikin Chrome namu, zai yi loading, sai mu danna wata alama ta searching. Muna danna alama ta searching kamar yadda kuke gani, za mu danna alama ta, za mu sa password. Bayan mun sa password, sai mu sa password dot google. Bayan mun sa password.google, password.google.com, sorry, yanzu gashi nan ya fito mana da shi ma password.google.com. Kana sa password.google.com din da sai ka danna alama ta search. Kana danna alama ta search, sorry, ban kunna data ba. Kana kunna kana sa what password.google.com, sorry, gashi nan ya fito mana ma. Muna sawa kamar da kuke gani haka, zai nuna maka fuska kamar da kuke gani haka. To farko dai idan ka kalla nan gurin, gashi nan ka shigo cikin Chrome naka, kai search na abin da kake so yanzu. To farko dai da sai kalla nan wajen da aka rubuta Google Password Manager. Da wajen da aka rubuta Google Password Manager nan, wani za ka kalla fito mai a ƙasa haka za ka kalla, wani kuma a irin can kusan ƙarshen, wani lokaci sai kai scroll down tukun za ka kalla. Amma ni yanzu gashi nan directly za ka kalla an rubuta maka Google Password Manager. Kar ka shiga wani waje, kawai directly Google Password Manager za ka shiga, sai kai clicking na kanshi. To directly zai kawo ka fuskan nan game da kuke gani. To directly za ka kalli nan ga application din da an samu duk na ya register su, ko duk application din da aka yi register cikin wayan nan kamar da kuke gani haka. To wannan shine application da aka yi register gaba ɗaya. To amma ba wajen za ku shiga ba, directly za ku kalli wajen da aka rubuta yanzu haka, za ka wajen da aka rubuta "Go to password checkup". Wajen da aka rubuta "Go to password checkup" nan, wajen nan za ka shiga, wajen za ka yi clicking ka samu ka shiga wajen. To farko dai directly sai ka yi clicking na wajen nan kamar da kuke gani haka. Bayan mun yi clicking, zai searching kamar yadda kuke gani haka. Bayan ya kawo ka password a wajen nan kamar da kuke gani haka, zai nuna ma a nan alama check password. To kamar da kuke gani, sai kai clicking na wajen check password na. To kana clicking na wajen, directly zai kawo ma password naka na Google ne, sai ka sa Google naka na password, sai kalli zai kawo, sai kawo ka page kamar yadda kuke gani nan wajen kenan. Zai kawo ka, wani kuma ba zai kawo mai wancan na Google din ba ma, kawai zai kawo ka nan wajen. Already saboda wannan abun yana ƙarƙashin Google ne, Google ne za ta take ajiye masu duk abin da kai saving a cikin wayarka. To yanzu in kun lura da wannan alama ta kan ja ɗin da kuke gani yanzu, tsaya muku a wannan kifi a kan shi. To kamar da kuke gani, wannan abin da kuka gani ja, to wannan suna cin wannan password din, wannan password guda ɗaya yanzu gashi nan, one compromise password, change this password now. Yanzu wannan password din yana risky ne, saboda zai iya yiwuwa wani mutum ya san shi. To Shine suka sanar da ni haka. To, anan kuma za ka kalla wannan 50 reuse password. To, nan ne idan ka shiga za ka kalla duk password din da kai. Wannan kuma shine password din da kai using da su a cikin wannan satin kawai gaba daya. Wannan na kasan shine password da kai using da shi a cikin sati daya, a account guda 14, using a week password. To, wannan shine password din da kai da su a cikin sati daya. To, wannan kuma nan ne password din da kai duk kake da su a cikin wayar ka gaba daya. Kana clicking na kanshi nan da zai kawo ka fuska kamar da kuke gani haka. Sai ka yi scroll down da za ka the same password is used on 20, 20, in 22 site and apps. To, da za ku kalla idan kuna scrolling down, kuna scrolling down, kuna scrolling down, duka za ka kalla password din da gasu nan dai gaba ɗaya. Za ka kalla a nan gurin wata alama haka su TikTok, gasu nan dai abu kace-kace dai na platform, a wani abubuwa da na bubbuɗe na platform application da wasu da sai sauransu. To, farko dai directly a nan gurin abin da za ka yi, ka duba wannan password naka. Yanzu directly idan kana so ka duba password din mana, sai kai clicking nan gurin, za ka kalla wata abu, wata alama da za ta nuna maka wata dot dot guda uku. Wannan waje da nuna ma wajen dot dot guda uku nan, sai kai clicking na kanshi. Kana clicking na kanshi da za ka kalla wata alama again, za ka kalla an rubuta maka "view password". Kana kallon wajen da aka rubuta "view password" da sai kai clicking na kanshi. Kana clicking na kanshi, yanzu kamar da kuke gani yanzu haka, yanzu da ina clicking na kanshi, kamar da kuke gani, gashi nan ya cire min password dina wanda nake amfani da shi a wannan application da. To, gashi nan haka dai duka. Idan kana so ka duba duk zaka iya dubawa. Idan kuma kana so ka canza password, zaka kalla wata alama ga ta nan, "change password". Kana zaka iya canza password naka direct idan kana so. To, haka wannan hanyar ce da zaka iya duba duk password din da kake so a cikin wayarka. Duk abin da kai register da ka samu kai login nashi, to da ta zai nuna password nasa gaba daya. To, wannan shine karshen bidiyo tamu a yau. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo tamu. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo tamu, kar ka manta da yi mana comment a comment section, kuma ka danna mana alamar like akan wannan bidiyo tamu, kuma ka share nashi zuwa wajen kowane abokinka. Mun gode.